الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya zamanto dole wajibi a gare mu mu koma gare shi lokacin da muka koma cikin fitina ko muka fada cikin fitina da bala'i da jarrabawa, musamman irin wannan yanayi da muke ciki. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mai hukunci, shine mai yanke hukunci, kuma wajibi ne mu koma zuwa gare shi. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dukkan muminai suna komawa ne gare shi, haka masu saɓo ma suna komawa ne gare shi. Babu mafaka, babu makoma, babu marataya, ba inda mutum zai makale ya samu nasara in bai koma ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Tsira da amincin Allah sabata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, farin jaka da aikake daga Allah, wanda ya karantar da mutane komawa ga Allah da tuba zuwa ga Allah yayin da aka shiga cikin wani hali na matsi, yayin da aka shiga hali na kakanikayi na damuwa. Annabi ya isar da saƙon Allah sallallahu alaihi sallama, ya kuma bayar da amanar Allah, kuma ya yi nasiha ga al'umma, kuma ya yi jihadi, hakikanin jihadi, har lokacin da mutuwa ta zo ta ɗauke shi sallallahu alaihi sallama. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Zumar, tun aya ta 53 har zuwa aya 58, yana bayani cewa ya ku bayina wanda kuka wuce gona da iri wajen saɓa wa Allah, kuka yi kuskure, kuka yi laifi, to kar ku ɗauki tsammani akan rahamar Allah. Duk inda aka je aka dawo, musulmi kada ya ɗauki tsammani cewa Allah ba zai taimake shi ba. Ku koma zuwa ga Allah, Allah yana gafarta zunubi idan kun tuba, dan shi mai gafara ne. Ku koma zuwa ga Allah, ku miƙa wuya zuwa gare shi kafin azaba ta sauka a gare ku kuma ba wanda zai taimaka muku. Allah ya ja mana kunne, ya ce mu koma zuwa gare shi kafin azaba ta sauka a gare mu, kuma idan ta sauka fa thumma la tunsaruna, ba wanda zai taimake ku. Ku bi mafi kyawun abin da aka saukan muku, shine Alqur'ani da sunna daga Ubangijinku, kafin azaba ta zo muku baktatan, ba zato ba tsammani, ba ku sani ba. Allah yakan iya saukar wa mutane azaba ba su tsammanta ba, ba wai a sai ka shirya Allah zai jarrabe ka ba. Haka kawai sai ka tarar da kanka a cikin yanayi marar daɗi, kamar irin yanayin da muke ciki a yau a yanzu. Kowa yana cikin wayyo Allah ya shiga uku, kowa yana cikin damuwa, kowa yana cikin ɓacin rai, kowa baya jin yana rayuwa irin yadda yake so, kowa baya jin yana samun abin da yake so. Babu musibar da ta wuce irin wannan. Kowa wayyo Allah ya shiga uku. Ɗan yaro ƙarami yana damuwa, mace tana damuwa, namiji yana damuwa, babba yana damuwa, dattijo yana damuwa, kowa ma yana cikin damuwa. Kuma ka tsaye da mutane ka tambaye su meye dalilin damuwar, ba wanda ya sani. Shine min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan, azaba ta sauka muku ba aune, unexpected, sai Allah ya saukar da masifa wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Mutum ya zo yana ya hasarata, ya kaitansa, ya yi asara, ya yi sakaci a janibin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya kasance cikin mutane waɗanda suke suna aikata ba daidai ba, masu yi wa addinin Allah izgilanci, masu wasa da dokar Allah, masu wasa da bin umarnin Allah. Imam Ibn Kasir ya ce a cikin wannan aya ana kira ga dukkan masu sabawa Allah a wannan rayuwa da kuma dukkan wanda suke aikata kafirci a wannan rayuwa, su maza maza su koma ga Allah. Dukkan mu jama'a masu sabo ne, mu koma ga Allah don mu samu sauƙi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa yana gafarta zunubi duka ga wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi, komin girman wannan laifi, komin girman wannan zunubi. Ya masu aikata laifi dare da rana, Ya masu aikata zunubi dare da rana, ku tuna akwai wata rana da ƙaryar ɗan adam ke ƙarewa. Akwai ranar mutuwa, akwai ranar kwanciya. Duk abin da mutum yake gadara da shi, akwai ranar da babu shi, zai ƙare ƙarƙaf kuma zai tsaya ga baki ɗaya. Ku tuba zuwa ga Allah, dan tuba wajibi ne, haka Imamun Nawawi ya ce. Dole ne mu tuba zuwa ga zunubanmu duka ga baki ɗaya. Idan saɓo ya kasance tsakanin bawa ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala, bai da alaƙa da hakkin ɗan adam, to wannan saɓon tubansa yana da sharaɗi guda uku. Na farko dai, saɓon da ke tsakaninka da Allah, ka daina yin saɓon, ka bari, ka yanke, ka daina. Na biyu, ka yi nadama akan aikata aikin da ka aikata. Na uku, ka yi niyya cewa ba za ka sake komawa wannan ba. Duk tuban da bata cika wannan sharaɗin ba, to Allah baya karɓa. A daina yin saɓon, a nuna nadama da dana sani, sannan kuma a ɗauki niyyar ba za a sake komawa ba. Duk tuban da mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, in dai bai cika wannan sharaɗi guda uku ba, to Allah bai zai karɓi tubansa ba. Amma in ka ji cewa ka daina wannan saɓon, sannan kuma kana gaya wa ranka ba za ka, wato ka yi nadama, da ka sani da ba ka yi ba, sannan kuma ka yi alkawari ba za ka sake komawa ba, to shine Allah sai ya yafe maka. Amma idan saɓon yana da alaƙa kuma da hakkin ɗan adam, to sai ka yi waɗannan abubuwan guda uku, sannan ka ƙara abu ɗaya. Me hakkin ɗan adam? Shine dukiya. Duk wanda ya ci dukiyar ɗan adam, duk wanda ya ci mutuncin ɗan adam, duk wanda ya riƙe hakkin wani ɗan adam, to baya zuwa fa ya ɗaga hannu ya yi ta roƙon Allah, yana tuba, yana istighfari, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, alhali bai je ya mayar da wannan hakkin ba. Dole sai ya mayar. Duk hakki na mutane sai ya mayar. Ina waɗanda suke cutar mutane sai su tafi umra? Ina wanda suke kan ganiyar zalunci, suna mulki suna zaluntar mutane, amma suna biya wa mutane kuɗi wai a je a umra, wai a yi musu addu'a? Wallahi Allah ba zai yafe muku ba, sai kun mayar da abin da kuka cuta na mutane. Duk wanda ya hau wata kujera ta mulki ko ta sarauta, ko ya samu wani matsayi, ya riƙe taro, ba wai kobo ko naira 2 ko naira 3 ba, taro ko sisi na wani ya ɗauka ya yi amfani da shi ba nasa ba, ya yi amfani da damar da yake da shi, da kujerarsa, da bironsa, da mulkinsa, da isansa, da ganiyarsa, da jin cewa yanzu shi yake yi, to shi kenan akwai kiyama, wallahi sai ya biya. Kuma ba a shiga aljanna da hakkin wani, ya kamata mutane su sani. So abun tausayi ne waɗanda suke tatse bayan Allah, suke matse bayan Allah. Mutane suna mutuwa da yunwa, wasu kuma ba san adadin abin da suka tara ba. Asibiti babu magani, asibiti babu likita. Test kawai yanzu zaka je na jini za a yi maka, baka da lafiya ko wani naka ba da lafiya, billahi azimu sai ka yi ni kana billahi. Test kawai, wanda test ɗin nan za a iya yin sa insha Allah ta'ala a minti 30, 40, amma wallahi za a karɓa a ce kar ka dawo sai bayan kwana 10. Talaka zai je yana son ganin likita. Wallahi a ƙasar nan akwai asibitocin da ake bawa talaka appointment na ganin likita bayan wata 6. Bayan wata 6, kana da ɗa bayi da lafiya, yana da larura, ka je za ka ga likita, a ce gashi an baka appointment after 6 months. Masu ɗan dama dama bayan wata 3, in ciwon zai kashe shi ya kashe shi, in ma zai ƙaru ya je ta ƙaruwa. Me za a baka? Kawai pain reliever za a baka. Sai a baka wai pain reliever. Wai me pain reliever? Wasu ƙwayoyi ne da za a baka, ba kashe ciwon za su yi ba, ba kashe cutar za su yi ba, a'a, raɗaɗin za su ɗauke. Ciwon yana nan yana ta cinka, amma baka jin zafi, sai ka ɗauka kamar ka warke. Baka warke ba, baka warke ba. Ulcer ce tana damun ka, kirjinka yana ciwo kaza, sai a baka ƙwayoyi, sai ka daina jin raɗaɗin. Ba wai ciwon ya mutu bane, yana cikin ka, yana ta cinka. Amma yaushe za a yi diagnosing cutar, a gane maganin da za a bata a kashe ta? Sai bayan wata 3 ko bayan wata 6. Muna da hali, muna da fili, muna da kuɗi, muna da kaza, muna da arzikin kaza, muna da kaza, muna da kaza, amma ba mu da wadatattun services na lafiya ma ba mu da shi. Lafiya, ku je ku ga mutane da suke layi a asibiti ta 'ya'yan talakawa bayan Allah. Na kuɗi ko waye isa ya je? Waye ya isa ya je? Sai wani da wani. Karatu ya gagari ɗan talaka. Karatu, karatu. Yaro ka takura masa yayi karatun ya ci jarraba da ƙyar ka gama biya masa kuɗin makaranta, kafin ya shiga jami'a sai ya shiga uku.
Common admission da zai shiga jami'a, university a ƙasarsa fa, ba wai a wata ƙasa ba, a ƙasarsa ya biya fa, ba wai kyauta ba, wallahi ba zai samu ba. Akwai yaran da sun shekara 9 suna neman jami'a, wallahi ba su samu ba. Ku je ku tambayi malaman jami'a su gaya muku, duk lokacin da aka zo admission, kowace jami'a nawa suke samun applicant, ɗalibai waɗanda suka cancanta shiga wannan jami'ar? Sun fi mutum 1000 barkate. Amma duka idan an zo, mutum nawa za a ɗauka? 'Yan gata, masu hali, masu doguwar kafa, waɗanda suke da alaƙa, su za a ɗauka. Yaya za mu zauna lafiya? Talauci da matsin rayuwa, abubuwa sun ƙuntata. Aiki, wa ke samu aiki? Sai ɗan gata, sai wanda ya isa. Ga aikin yana nan, wasu mugunta ta sa sun ƙi su ɗauki aikin. Har yanzu akwai kujeru suna nan a ma'aikatu da yawa, wallahi fariga, babu wanda za a ba a ɗauki kowa ba, kuma akwai buƙata. Saboda mugunta irin ta ɗan Najeriya da ƙeta irin ta ɗan Najeriya, yana nan gani yake dawwama zai yi. Ba a ɗauka ba a ma'aikatarsa, ba a ɗauka ba. Wani kuma za a ɗaukan, sayarwa yake yi, sayar da ofa. Ɗan talaka yau in yana neman aiki a ƙasar nan sai dai ya saya. Da yawa kowa ya sani wannan is rampant, is common, sayan ofa. Za ka zo kana neman aiki a ce ma sai ka ba da miliyan 5, takarda guda ɗaya ta ofa miliyan 5. Kuma ɗan uwanka ne zai karɓi miliyan 5 ɗin, kuma zai ce ka je ka buga a jarida an ka ga dama. An sayar ɗin, waye zai ɗauki? Ba wanda ya isa ya ɗau mataki. Ƙasa ba doka, ba tsoron Allah, zalunci ya yi yawa. To dole mu tuba. Idan ba mu tuba ba, za mu ci gaba da azabtuwa ne da wahala. Allah ya ce ku tuba, in kun tuba kuma fa ku daina. Kar wani ya zo ya cuci wani ya ce wai za shi umara, ko na biya mutum kaza umara. Ka biya su, sun sha jirgi, sun sha ruwan Zamzam, sun ci abinci, sun more, amma wallahi Allah bai zai karɓa ba, sai ka mai da hakkin da ka cuci mutane. Wallahi alazim, wai wannan masu tsoron Allah ma kenan. Wani sai ya gama cutar ma ya ɗebe iyalansa su tafi London, su tafi Ingila, su je su kashe dalolin da suka sata, ya dawo kuma ya ci gaba da sata. Dole mu shiga cikin wahala. Duk abin da kuka ga muna ciki a ƙasar nan, wallahi malam, rashin tuna Allah ne. Waɗanda Allah ya ba su dama suna abin da suka ga dama. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri. Iblis daman yayi rantsuwa ce, wallahi ya Ubangiji, na rantse da girmanka da ɗaukakarka ya Rabbana. In ji Iblis fa, ya ce wallahi sai na halakar da wannan bayin naka, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙar rayukansu suna gangan jikinsu, wallahi sai na halakar da su. In ji wa? In ji shaidan, in ji Iblis. Alkawari ya gaya wa Allah, Allah ya yi wa rantsuwa, ya ce sai ya halakar da mutane. Allah kuma ya ce da girma na da ɗaukaka ta zan yi iya ƙoƙari, in dai sun nemi gafara ta, ni kuma zan yafe musu. So ku nemi gafarar Ubangiji, ku koma ga Allah, mu samu sauƙin rayuwa. Duk wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa, sun mai tuba, ya tubu, ya tubu, ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, zai samu Allah mai gafara ne. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ba da labari akan rahamarsa da jin ƙayinsa, duk wanda ya aikata zunubi, babba yake ko ƙarami, sai ya yi istighfari ya tuba, to zai samu Allah mai gafara mai tuba. To yau waye ma yake sauraron wa'azin da za a ce tuban? Wani da ya buɗe wa'azi kawai yana ɗaga zai ce yanzu nan za a zage mu. Da haka bai saurara ba. Shi abin da ya fassara, in an faɗi gaskiya an zage shi. Shi yasa ba sa so a gaya mutane gaskiya. Suna cike da bacin rai da bakin ciki in sun ji ana yi wa mutane bayanin gaskiya, saboda suna cike da laifi, suna cike da zunubi, suna cike da saban Allah, suna cike da cin amana, suna cike da kaza, suna cike da kaza. Abubuwa sun lalace saboda ba ma tuna Allah, ba ma komawa zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ya ku yan uwana, kar mu manta da addu'a. Addu'a, duk lokacin da mutum ya shiga cikin wani matsi ko tsanani, to ya kama Allah. Wallahi ba ku da abin da ya fi addu'a, ba ku da abin da ya fi addu'a. Ku yi wa ƙasar ku addu'a, ku yi wa kanku addu'a, ku yi wa kasuwancin ku addu'a, ku yi wa aikin ku addu'a, ku yi wa iyalanku addu'a, ku yi wa zamantakewar ku addu'a, ku yi wa shugabanninku addu'a. Allah shiryar da su, Allah ya ba su ikon yi muku adalci. Kar ku tsine musu, ku la'ance su. In kuka tsine musu, kuka la'ance su, to za ku wayi gari Allah ya ce, mala'iku su ce amin, Allah ya karɓa. To ka tsine mai, ka la'ance, shikenan sai ya zama tsinanne la'ananne ne yake shugabantanka. To ya za a yi ka ji daɗin shugabancin tsinanne la'ananne?
Wannan shine implication din tsinuwa da la'anta ga shugabanka. In an ce karka tsine masa, karka ji kaman wai ko kare shi ake. A'a, wannan amfanin kanka zai dawo. Kuma baya cikin aƙida ta Ahlus Sunna kiran wani a la'ance shi, a tsine mai albarka. Baya cikin aƙidar da Annabi ya karantar da mu, baya cikin abin da Manzon Allah ya karantar da sahabbai. Saboda in kai addu'ar ka roƙi Allah, ka ce Allah ya tsine wa wani, Allah ya la'anci wani, Allah ya masa kaza, to Allah ya karɓa, ya tsine masa, ya la'ance shi, kuma shine shugabanka, kuma bai canja maka shi ba. To kaga tsinanne ne zai jagorance ka, kaga la'ananne ne. Ina tsinanne da la'ananne zai maka abin kirki? To wannan shine wailat, shine consequences da muke fama da shi. Ba mu faɗan alkhairi. Kuma mun wayi gari yau tsiyatakun da ake aikatawa a ƙasar nan, sai mu ɗauka mu ce laifin wane ne shi kaɗai, wanda ba haka ba ne, ba haka ba ne, laifinmu ne gaba ɗaya. In ka taɓa ɓangaren can, ba mu da gaskiya. Yanzu misalin tsadar al'amura da ake fama da shi ƙasar nan yau, kowa ya sani mun yi shekaru, mu dai a iya matsayinmu masu ƙarancin shekaru da ba mu kai shekara 50 ba, ba mu taɓa ganin tsada irin wannan ba wallahi. Hauhawar farashi da tsadar al'amura, wallahi ni dai ban taɓa sani irin wannan yanayi ba. Komai tsada, duk abin da ka saye shi yau, gobe sai ya ƙara kuɗi. Kuɗin ninkuwa suke ta yi. Abin da ya kai wata 3, wata 4, sai ga ya ninka kuɗi sau nawa, kuma an kasa magance, kuma an kasa gayawa za a gayawa, wa za a gayawa. Abu fa kana ganin sa fa, sai ka je kasuwa sai a ce babu. Gashi fa kana gani a shago, sai a ce babu, saboda ana ta mitin. Yanzu mutane 'yan kasuwa ƙungiya ƙungiya suke na tsananta wa mutane. 'Yan sai da gawayi a yi ƙungiya a ce to ya za a ƙara farashi. Ka je za ka sai gawayi da motar ka ko da babur ɗinka, gashi a ciki a rufe, sai a ce ba kaya, babu. Wannan fa an sai da shi, an sai da shi ne saboda gobe a ƙara farashi. Siminti yanzu duk garin nan ka je ka bincika, duk inda masu sai da siminti suke, wallahi azim malam, abin zai baka mamaki, sun riƙe kayan kamfanonin, sun ke sun daina bayarwa, ana ta ƙara kuɗi, ana ta ƙara kuɗi. Yanzu ina jin simintin ma nema suke sai sun dangana shi da dubu barkace. Sai ka je ka tarar da tirela guda, tirela kaza, sai ka ce kana son ka, sai a ce babu, ana jira ne gobe in an yi waya an ce kaza a tsananta. Za ka je sayan taliya, za ka je sayan shuga, za ka je sayan kaza, malam, mutane sai su riƙe abun. Shi kuma wannan gwamnati ne ta riƙe shi, kuma wannan shugabanka ne ya riƙe. Halinmu ne bai da kyau, ɗabi'a mu ce ba ta da kyau, ga mugun nufi malam, ga cuta, ga rashin zaman lafiya. Ɗaiɗaikunmu yanzu nan a cikin unguwanninmu, wallahi akwai unguwannin da baka saka yawo bayan isha'i ba a garin nan, ba wani guri ba. Za a zare wuka a kafa maka, a kafa maka wuka a ƙarfi wayarka. Mutane nawa muka je duba su a asibitoci a kwance, an kashe su ko an fasa zuciyar saboda wayar da bata wuce 150,000 ba. Duba 'ya'yanmu ne suke yi ba. Me yasa? Saboda fasad yayi yawa. Kullun gidajen ku cike suke, kuna nuna wa 'ya'yanku fima-fimai da na Hausa da na Bature, yanda ake koya yaro riƙe barandami, yanda ake koya yaro riƙe adda, yanda 'yan daba za su zo tsarewan kawo waya ko in dasa maka. Kuna kallo a wayoyinku, ba dole 'ya'yanku su koya ba? Kuma kun san su waye suke yi, kuma da kuɗin kuke siya. Ku shiga YouTube ku ciro, ku sai kaset ku saka, kuna kallo, wai kuna kallon wai wasan kwaikwayo, wai kuna kallon wai drama, wai kuna kallon wai film, wai kuna kallon kaza a gidajenku. Kuna koya wa 'ya'yanku tarbiyyar ta'addanci, a koya wa yaro sata, a koya wa mace ya za ta ɓata mai gidanta, ya za ta cuci mai gidanta. Tarkace, laifuffuka sun yawa, ga rashin zaman lafiya, ga rashin kwanciyar hankali, ga sata, sata, sata. Mutum yanzu yanzu zai tashi daga nan zai tsallaka, sai a ce an neme shi an rasa. Daga tsallakawa kawo a daidai sahu shikenan. A garin nan malam akwai adaidaita sahu barkate, billahi azimu malam, na barayi ne, barayi ne kurin. Karka ce wai adaidaita sahun suke wajen samun kuɗi, a barayi ne. Wanda aka ga wawa ne ko bai da wayo, sai a ga ya za a cuce ka, ko a zare kuɗi aljihunka, ko a shigar da kai wani lungu a cire ma makami, a buga maka rodi. Ina za mu je? Ga fargaba, ga tsorata. Yanzu duk mutane duk sun tsorata saboda an ce za a ƙara kuɗin man fetur. Daga faɗan cewa za a ƙara kuɗin man fetur ba a ƙara ba. Muna fatan kada Allah ya ba wa gwamnati ikon ƙara kuɗin nan. Mu yanzu bala'in ma daga ba da labarin za a ƙara kuɗin ma muna cikin masifa, saboda sun ɓoɓɓoye kaya.
An ɓaɓɓoye, a ai bayan Disamba, ai January, ai abubuwa za su yi daraja. Sun ɓoye kaya tun kafin a ƙara kuɗin man fetur ɗin. Mai gidan mai da yake bayar da kai 10, 20, yanzu ya dawo yana ba da biyar, shida, bakwai. Mai uku ya dawo yana ba da ɗaya. Ana ta matsewa, ana ta matsewa, ana jiran lokaci daga cewa za a ƙara. Mun kasa gane me hikimar wannan hali da aka jefa mu a ciki. Komi ya tsananta. Yalon Bello za ka je saya fa, wallahi malam, sai mai yalo ya miƙa maka ɗan firit ya ce kawo 100. In kai magana sai ya ce kai baka san al'amura sun canja ba ne? Yalon Bello. Ga tsadar abinci, yanzu tsakiyar kaka'a ne, yanzu ake girbin dawa, yanzu aka girbe masara, yanzu aka cire waken suya, yanzu ake tona gyaɗa, amma wallahi je ka taya ka ji. Yau ɗin nan na ji a rediyo ana faɗa wake buhu ɗaya naira 30,000 da wani abu. Wadda a shekarun baya, a yanzu billahi azimu bai wuce shekara 2 ba na sayi wake a irin wannan lokacin 7,000. Har aka ɗora mu ma kace da 500, na yi ta faɗa na ce ya za a ƙara mun 500? Yau gashi nan duk zage-zagen da zan yi sai dai in saye shi 30,000 da wani abu. Duka bai wuce kaza ba. Gero yanzu, duba gero fa, duba gero, naira 20,000 da wani abu. Yana neman 23,000. Dawa nawa ake sai da ita? Gyaɗa ko barkate. Robar man gyaɗa yellow ɗin nan da muke sayanta, a kwanan nan muke sayanta ba ta wuce 6,500 ba, yanzu 25,000 da wani abu. Tana neman 30,000. Yellow ɗin nan ta man gyaɗa fa, wanda dole sai ka ci abinci da man gyaɗa. Dubu barkate. Wani aka hira da shi, shi kuma ɗan ƙungiyar pure water ne, shi ma je gidan rediyo, su ma za su ba da gudunmawar su ta yi wa mutane tsada. Dole sai mun ƙara kuɗin ruwa. Ruwa ba inda yake da arahar ruwa irin Kano. Ka ji ba kai? Ruwan da na borehole ne yake tona fa. Ƙasa ba ta taɓa masa yajin aiki ta riƙe ruwa ba. Amma yana magana dole su ba za su yarda da wannan rayuwa, dole sai sun ƙara ruwa a Kano. Ku je ku ta ƙarawa. Mu kuma ta tonan rijiyoyi muna sha. Kowa kawai ya zai tsananta. Mai kaza ya ɓoye, mai kaza ya ɓoye. Jama'a, aina tazhabun? Ina za ku je? Da haka wannan hali da muke ciki, bil khulasa shine a taƙaice, mu tuba, mu koma ga Allah, mu kama Allah. Ba inda musulmi zai je in ya shiga cikin matsi in ba komawa ga Allah ba. Ku tuba, wanda baya sallar jam'i ya rinka zuwa. Wallahi al'azimu, Allah nan yana nan, Allah nan yana kallon mu, yana jin mu. Da haka in mun nuna gajiyawan mu, muka nemi ya kare mu, to za a yi ta mugun nufin sai ya ta tsare mu yana kare mu. Idan kuwa muka nuna a'a, za mu ci gaba da saba wa Ubangiji, mu ci gaba da keta dokar Allah, mu ci gaba da aikata rashin gaskiya, da rashin tausayi, da rashin jin ƙai, da rashin tunawa da talaka, da rashin tunawa da gajiyayye, da mugun nufi, to haka za mu zo mu yi ta kwafsawa, muna ta wahala, muna ta wahala, muna ta wahala. Wani ya ce min, wallahi malam, idan wallahi yanzu gudun hijira ake a ƙasar nan. Ya ce wallahi malam, duk wanda ya samu wata ƙasa da zai tsallaka ya je wata ƙasa ba Najeriya ba, wallahi gudu ake, ko da bai da uwa bai da uba, saboda tsoron halin da ake cikin. Ka wayi gari baka da taro, baka da hanyar taro, ka je ka miƙa kuɗi za ka sai abu, a ce a miƙo ma kuɗinka, a ce babu, ko a ce ya fi kuɗin da ka saya, abu ya gagare ka, kuma dole sai ka ci ka sha. Ka duba yau Nijar fa, Nijar, amma wallahi mutane 'yan Najeriya guduwa suke suna shiga Nijar don su je su yi aikin da za su yi surviving, su rayu. Duba Kamaru, duba Chadi, duba kaza. Yaƙi fa ake a Chadi da waye, amma wallahi ba za ka irga 'yan Najeriya suke shiga ƙasar Chadi suke tafiya ba. Yanzu ba za mu gyara ba? Ina jagororinmu? Ina shugabanninmu? Yanzu ba za a tausaya halin da ake ciki ba? Kuma yanzu shikenan sai mu yi shiru mu zuba ido, a ta nukurkusan mu haka har sai mun ƙare gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka yaye mana wannan bala'i. Allah, ka yaye mana wannan kunci. Allah, ka yaye mana wannan matsi. Ya Ubangiji, ka gyara mana halin mu. Allah, ka gyara mana ɗabi'un mu. Ya Ubangiji, ka kyautata mana rayuwar mu. Allah, ka inganta mana rayuwar mu. Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.